أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Am jama'a, a yau muna ɗauke muku da bayani a game da fassarar mafarkin falaki. Amma jama'a, kada ku manta ku danna mana alaman subscribe, sannan ku share, ku like, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa domin in mun sa sabon bidiyo ku samu bayani. Shi mafarkin falaki yana nuni akan kyakkyawan rayuwa da ɓuɓɓugar da al'amari, sannan yana nuni akan tafiya, sannan yana nuni akan alfarma, sannan yana nuni akan ɗaukakan sha'ani. Amma mutumin da ya mafarki ya ga falaki sun yi kewayo, wato su jadayu dalu hutu kenan gabaki ɗayansu, sai ya gansu sun yi kewayo, wannan yana nuni akan kyawun rayuwarsa ne, sannan sha'aninsa zai ɗaukaka. Amma idan ya gansu sun tsaya a guri ɗaya ba tare da suna kewayo ba, to wannan yana nuni akan kishiyan wannan abin da muka faɗa kenan. Sannan mutumin da ya mafarki ya ga gashi ya rataye da wani falaki, to wannan yana nuni akan zai himmantu akan wani al'amari, sannan zai ɓuɓɓugar da zai samu natija akan al'amarin. Sannan mutumin da ya mafarki cewa ga falaki suna kewayo ko kuma suna motsi, to wannan yana nuni akan zai yi tafiya daga gidansa zuwa wani gida. Mutumin da ya mafarki ya ga yana jirkita falaki daga wajajensu yana caccanza musu guri, to wannan yana nuni akan malamai sun ce idan mai wannan mafarkin wani sarki ne, to yana zalunci a cikin hukuncinsa, yana jirkita al'amura ga barin halayensu. Sannan mafarkin ɗakin Baitul Ma'mur, malamai su kuma sun mishi fassara daban-daban, domin yakan yi nuni akan ɗaukakan sha'anin mutum, sannan yana nuni akan kusantowan ajalin mutum, sannan yana nuni akan tabbatan abin da mutum yake guri. Domin mutumin da ya mafarki cewa gashi ya shiga cikin ɗakin Baitul Ma'mur, to wannan yana nuni akan zai gabatu akan wasu jama'a, zai bayyana da ilimi, sannan zai samu aminci daga sharrin abokan gaba. Sannan mutumin da ya mafarki ya ga Baitul Ma'amuri, ɗakin Baitul Ma'amuri ya zo a wani waje a nan ƙasa, wannan yana nuni akan zai abokanci wani sarki adali. Sannan mutumin da ya mafarki gashi ya tsaya a ɗakin Baitul Ma'amuri, to wannan kuma malamai sun ce wannan yana nuni akan kusantowan ajalinsa. Sannan mutumin da ya mafarki ya shiga ɗakin Baitul Ma'amuri har gashi yana aikata wani abu daga nau'o'a na ibada, to wannan malamai sun ce yana nuni akan tabbatan muradin mai wannan mafarkin. Sannan mutumin da ya mafarki ya ga hanya madaidaiciya ta miƙe a nan ƙasa har zuwa ɗakin Baitul Ma'mur, to wannan malamai sun ce yana nuni akan yawan tafarkuna da samun hujjoja a wannan shekara. Sannan mutumin da ya mafarki ya ga ɗakin Baitul Ma'amuri cewa an ƙawata shi Ko kuma ya gan shi da wani abu da zai na kayan ado, to wannan malamai sun ce ana mishi tawili da tsara al'amura da ɓuɓɓugar da halaye a game da haƙƙin malamai. A nan za mu taƙaita muku wannan bayani na fasarar mafarki. Idan kuna da ƙarin bayani, sai ku bibiye mu a YouTube channel ɗinmu Ya Musawa TV Gwada. Za mu kasance masu sauraron ku insha Allah.